Wannan wuri shine mun haɗu ne don mu tattauna wannan rana da ake kira a World Day Against Trafficking in Person, wato ƙungiyar rana ce wadda aka ware don tattauna abin da suka shafi a safarar bil'adam. Safarar bil'adam ɗin nan ta shafi ɓangarora daban-daban na rayuwarmu. A har koyaushe na san malama za su cimma kaɓa da za su ga mana haka. Mutum ba zai zama cikakken mai imani ba sai ya damu da abin da ya damu wani dan uwansa. So makasudin haɗuwar mu a nan shine a mu tattauna game da wannan rana. Menene ma cin zarafin ɗan adam? Wannan cin zarafi wani abu ne wanda ke faruwa ta hanyar safarar mutum, daga abin da ya shafi aikatau, a ɗauki yara a kai su birane don su yi aiki, ko abin da ya shafi almajirancin da bai da tsari, ko abin da ya shafi a ɗaukar yaro a kai shi a birane da sunan cewa za a samu mashi wasu ayyuka masu gwaɓi ko ƙasashen waje da makamantansu. A wannan abun, illoli da matsaloli da suke tattare cikin shi sun wuce misali, wanda yau har ya kai wata babbar annoba ta shigo ciki wadda ake kira a organ harvest. Organ harvest ɗin nan, za ka ga mutum an ɗauke shi da alƙawarin za a samu mai aiki a ƙasashen ƙetare, amma da an tsallaka da shi, abin da zai biyo baya shine a cire wani sashen jikin shi. Sanda aka tsallaka da shi, bai da ƙarfi, bai da dubara. To wannan dalilin ya sa muka ga cewa matsayinmu na ƙungiyoyi na ƙananan ƙungiyoyi masu ayyuka na tallafa ma al'umma, ya kamata mu haɗu mu wayar da kan al'ummominmu, mu gane cewa yana da kyau kowannen mu nan wakili ne na wani rukuni na al'umma, mu tattauna game da wannan matsala da annobar da ke tattare da ita, wanda in an ba kowa dama a nan ba zai rasa abu ɗaya ko biyu da zai waɗi ba da ya sani game da wannan TIP din. So in muka wannan haɗuwar shine babban makasudinta don mu jawo hankalin junanmu, mu gane matsalolin da ke tafi tattare da wannan matsala, mu kuma ga hanyoyin shawo kansu daidai gwargwadon hali da zarafinmu. Amma kafin in shiga in cika ku da surutu, zan so in gaya muku cewa wannan haɗuwa tamu ta samu tallafi ne na wasu ƙungiyoyi da muke gani ga sunan ga banan mu a USAID na ciki da Palladium, amma ana hosting program ɗin ne ko kuma FOMWAN ita ce ke facilitated ɗin shi. So abin da ya sa aka kawo FOMWAN shine an san cewa FOMWAN ƙungiya ce ta mata musulmi na ƙasa, kuma mata su ne iyayen al'umma, suke haihuwa. Mafi yawancin waɗanda ka zama victim ko wanda wannan matsala ke shahuwa wa yara ne, kuma an san mafi yawancin tarbiyyar yara tana hannun mata. So wannan program yana kasantuwa ne tare da kulawar FOMWAN a matakin ƙasa, kuma ta gayyaci ƙananan NGO, local NGOs kenan, ta yi training ɗinmu wasu watanni da suka shuɗe. Wannan yasa muka ayyana musu cewa abin da ya shafi gender based violence ya karaɗe nau'a ko kuma ɓangarorin al'umma daban-daban. Akwai wanda in abu ya shafe shi masarauta zai je, shi yasa muka ga wannan haɗaka ta haɗa da sarakuna. Akwai wanda in abu ya shafe shi wajen shari'a zai je, da makamantansu, da ma'aikatan lafiya da makamantansu. Kuma sanadiyar wannan ƙoƙari da FOMWAN ta yi na ba da wayarwa ko kuma faɗakarwa game da wayannan matsaloli da suka shafi gender based violence in general, yasa aka yi training duk wannan rukuni na al'umma da na ambata, da zimma da kudurin cewa ya zama kowa ya samu cikakken masaniya game da abin da ya shafi cin zarafin jinsi a matakai daban-daban, wanda wannan na ciki shi na safarar bil'adam. Wannan kenan a gurguje. Muna godiya ƙwarai ga duk wanda ya samu dama halarta wannan wuri, tare fatar Allah ya sa a yi wannan taro lafiya a kammala lafiya. Wassalamu alaikum.
Na ƙwarai da gaske, saboda abin da na yi tunani shine ba zai yiwu ana wannan buki na wannan rana ta hana Haramtacciyar safarar ɗan adam ya zama to ko ina za a yi wannan bukin, mu kuma mai ba. Ɗaya daga cikin abubuwan da na fara yi bayan na zauna kan kujera na samun canjin wuri da muka yi zuwa ga ma'aikatar lamuran mata da inganta walwala, Ministry for Women Affairs and Social Development, shine sai na ce to duk waɗanda ya zamanto suna da ruwa da tsaki, la'alla ma har da farau-farau a cikin abin da ya shafi gudanar da ayyukan ma'aikatar, muna son mu zauna da su mu yi magana da su. Wani abu da ya bani mamaki shine hukumar NAPTIP ta ƙasa ta buɗe reshe a wannan jiha. Sannan akwai abubuwa dangane da ofis nasu inda za su zauna da sauransu. Saboda haka nan take muka yi ƙoƙari muka yi magana da hukuma, aka samu musu ofis. A halin yanzu wannan hukuma ta NAPTIP tana da ofis ɗinta, mazauninta na dindindin a ma'aikatar kula da lamuran mata da inganta walwala. Mun ɗauke su, mun ji da su har wajen mai girma sakataren gwamnati, an kai ƙarshe. Ya kamata ma a ce wannan bukin da mun sani cikin lokaci, da mun gaya musu sai su samu dama su halatta. Amma akwai ɗan uwan wannan bukin wanda suke can yanzu haka Abuja suna yi. Amma dai ala kulli halin, sadda na ga cewa na shigo nan kuma na ga shi shugaban wagga tawaga, Malam Sani Haidara Abubakar ko? Ƙanina ne. Saboda haka sai na ji lalle lalle ina da wakilci yadda ya kamata. Saboda ko ba don komi ba, shugabancin shiga wannan ƙungiya taku wani abu ne na ƙara rage muna aiki. Mu kuma duk wata tawaga ta mutane waɗanda za su zo akan su rage muna aiki game da wannan matsala da aka fama da ita ta haramtacciyar safara ta bil'adama, to muna maraba da su. Amma har ila yau cikin ƙira aka ɗaɗi ko? Yawa, za ka yi wanka saboda ka ƙara ma kanka mi? Kyau. Saboda haka shawara ta ga Malam Abubakar Sani Haidara, sai kun yi cikin ƙirar nan da kuka yi, sai kun yi baɗi. Ba ma baɗi ba, har da zuga zugi sai kun yi. Saboda sai kun zo ma'aikatar kula da lamuran mata da inganta walwala, saboda yanzu ya zama to mu yi aiki tare da ku. Saboda ga alama ba ku taɓa zuwa ba. Kun taɓa zuwa? To alhamdulillah. Saboda haka muna maraba da ku. Ko yanzu za ku zo, ya zama to lokacin da za ku yi shiri irin wannan, ma'aikatar nan tamu za ta yi ƙoƙari ta ga yaya za ta shigo, ya za ta ƙara muku ƙwarin gwiwa. Ita ma menene za ta so ko na maƙudan kuɗi, ko na lokacinta, ko na wani abu, ya zama to wannan buki dumu-dumu mu ma a yi mu da shi. Ina fatan al'umma waɗanda ke sauraron mu a gida su yi amfani da wannan dama su bi ɗaya daga cikin ayyukan da aka ita wannan hukuma ta NAPTIP. Dama ayyukan hukuma shine na farko ɗabbaka dokar da akwai a ƙasa ko game da abin da ya shafi haramta safarar ɗan adam. Na biyu kuma shine kariya ga wannan dokar. Na uku shine wayar da kan al'umma saboda su hito daga cikin wannan ƙangin na bauta. Saboda yanzu an gano cewa shi ma ita ma haramtaccen safarar ɗan adam wani abu ne na bauta ko? Yawwa, ya zama to a wayar da kan jama'a su ma su hito daga cikin wannan abu. Sannan wani aiki nata kuma shine ƙarin bincike kan yaya waɗannan abubuwa ke faruwa. Sannan idan kuma waɗannan abubuwa sun faru, Allah a cin mata. Saboda haka muna amfani da wannan dama kuma mu kira akan jama'a a buɗe kunnuwa, a ci gaba da wayar da kan juna. Idan kuma akwai wani wanda adda wannan bayani ko ya ji wannan abu na faruwa, don Allah ya garzaya zuwa ma'aikatar lamuran mata da inganta walwala. A mataki na ƙasa, NAPTIP tana ƙarƙashin ma'aikatar kula da jin daɗin jama'a, ma'aikatar jin ƙai, kula da jin daɗin jama'a da ba da agaji ga abubuwa da suka faru. A mataki na jiha yanzu muna tare. Ina godiya ga duk wanda ya samu damar zuwa wannan taro. Allah ya sa mu yi wannan taro lahiya, mu wace shi lahiya. Allah ya kai kowa kuma masaukin shi. Na gode ƙwarai da gaske.
Ga taro sai in ce kamar mu an kawa shi, don mu na wakilci al'ummar Zamfara, muka ɗauki Kano da Jigawa can mun kai taro.
Mun ji irin al'amuran da ke faruwa. To, alhaƙiƙanin gaskiya, sarakuna nan ba a ba su damar su ba. Kana yin hukunci sai ga kansila ma ya ce bai yarda ba. A ce a yi kulle-kulle, a ce kai APGA ka kai ko AD kai ko wani, sai ga an cire ko an ci mutuncinka. Amma su wajen su an ba su dama sun akwai wani abu tafi da muka zama ana ce bylaw. To ga bylaw ɗin nan, ko ga unguwa ka sa shi, ko ɗan sarki ya yi, a yi mai hukunci, babu ruwanka da wannan. Sai an sa doka, an sai lauya, an ɗauki constitution, an yi, an rubuta constitution, kowa ya yarda. Sannan a kai local government sa hannu, a kai state government sa hannu, a je federal a yi ma wannan bylaw ɗin rijista, kowa ya a yi mai. Wanda sun ka muna communication da su irin abubuwan da aka kawo na ci gaba, wanda wallahi mu ba mu da shi Zamfara. Ga doka, abinda mun ka sani, in an ba sarakuna dama, in baƙo shigo gari mu muna sani, ko ɗan gidan wani kana gane. Amma yanzu baƙo sai ya shigo har ya gina gida ba ka sani. Kila ya san wani kansila ko ya san ciyaman. Ni ina cikin kwamitin verification na ɗaukar sojoji da za a yi shekara tun lokacin Abdulaziz Yari. Amma yanzu komai na canza, an canza ni, kuma Allah ya saka alheri gare ni. Wallahi na saka ma 'yan Adamawa, 'yan Bauchi, 'yan Jos da 'yan na Bungudu. Wallahi akwai wanda ya kira ni ya ce in tura account number zai ban miliyan 1, don Allah ya rufa min asiri, ce wallahi ni ba ni son, na yi son in tsare darajar garin mu. In ka tafi ba mu da kila ma samu mukamin za ka kashe mu ga banza. Da haka mu ma sarakuna mai tsoron Allah, duk maza mu yi adalci, in kai adalci Allah zai riƙa ma. Mai daraja gwamna, wallahi hakikan gaskiya sarakuna na da matsala. Wallahi mu yanzu ana ba mu allowance wata 6 ba a ba mu ko kwabo ba tun waccan gwamnati. Amma wallahi da gwamnati waccan wanta faru. To kai gwamnati ka zo, don Allah ka gyara. Ma'aikatan lokacin gama wallahi mun sunan complain watan su biyu akwai wanda ba su aiki da kansu wallahi. Taron ka abin sa ni zuwa, wallahi ina Birnin Kebbi, appointment da gwamnati tun jima'a muna tare da shi, ya wuce Abuja, gwamnan Kebbi ya ce mu jira shi har gobe, amma saboda muhimmin taron na baro kuma yanzu mun ƙare, Birnin Kebbi zan koma insha Allah. Wannan zo taron ga Allah shi mai da kowa lafiya. Allah ya sa taron inganta ya nasara. Kuma duk irin mutanen da aka ɗauka, ba da kuɗin da aka ba su wallahi ba tasiri ba ne. A koma ga Allah, a yi roƙon Allah. Kowane muna da laifi, ko ya kuma gyara laifi ne. In an ka ɗauki mutum, ka dogara ga Allah, ka kai sa roƙon Allah, ka ba da kuɗi malamai a roƙi Allah, wallahi mutumin da sai ya hito. Ba da kuɗin da aka ba su suna ƙara sayan makamai. An ɗauka yaranmu ana taya su, ana cewa za a kawo musu aiki a kai su wajen karuwanci. Kuma da maganar fyaɗe, ya kamata duk wanda ya yi ko ɗan wane, kada a yi wani rawani ko a ɗauki malamai a zo da ta zuwa a zo a ɗan uwanka ne, ɗan uwanka ne, wallahi ka ji hakkinka. Allah yana, manzo Allah na alfahari duk wanda ya ja hakki ne ko kashi kaza aiki ka buga a buga sai an ci ƙarfinka. To ba shi aka shahara ba da idan taho ka miƙa hannu kamar raƙumi a ce da kai ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi da ya kaddara ɗan uwana Senior District Head, shine Sarkin Sudan na Bungudu kuma ɗan Galadima, don ba ni ce mai Senior District Head, ɗan Galadima ne, don har yanzu bai kai ba, yana jira. Gaskiya wannan al'amarin abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan saka sarakuna ciki yana ɗaya daga cikin abin da zai ba da contribution ga kawo ƙarshen trafficking. Don me? Mafi yawancin yanzu inda poverty ya yanke cibi shine ƙauyuka. Ana iya zuwa a ruɗi baƙauye da cewa ka ba mu ɗiyarka, za mu kai ta umara don ta yi zama takari. To, quite alright, za a bashe ta, za a ɗan nuna mai kwaɗayi, in an ka tai kwana 2, kwana 3, ana iya turo mashi 50,000 ko fiye da haka nan. Wanda ga an turo mashi 50,000 yana cikin lalura. To ba magana ɗiyar shi yake ba, magana mi zai rinka shigo shi ko da yaushe. Ita kuma ɗiyar nan in aka ɗauke ta, ƙila akwai wani Balarabe wanda yake ya yi admitting ɗin kai ne cikin neman ƙabilu daban-daban, musamman baƙar fata. To da ya sami shi buƙatar shi ta biya, zai mai shi tamfalin matar shi, shi ta zama matar shi, ɗan ɗan shi haka nan, wasun su haka nan. Kaga in short an ci amana yarinyar nan. Kuma duk wannan yana faruwa ne sanadiyar rashin girmama sarakuna da malamai. Muddin ana girmama su, to duk wani wanda zai zo da ɗiyarka Ya ɗauke ta ya je da ita wani wuri, to insha Allah za a samu labari a kai. To ko da an samu labari a kai, baka da wani bebe tufawa wanda ka iya dakatar da shi. Don mi kana iya dakatar da shi? Ya ruga da gudu ya ƙarar ka, ya ce ai ya samu haɗin kai da ubanta, amma kai ka zo ka hana, sai ya ɗauki lauya. Lauya shi kuma he's going to follow up na ce yaya za a yi, sai a zo a yi betraying ɗin ka gehe guda, baka da wani abu wanda za ka ce. Amma idan akwai wata doka wadda ta tanadi duk wani wanda ake tuhuma da irin wannan laifi, sarki na da damar ya kira shi kuma ya gayyato wata hukuma wadda za ta gurfanar da wannan mutumin don bincike, to abin ina ganin zai yi sauki gaskiya. Kuma dole ne irin almajirancin da ake yi a san yanzu suwaye ake ba 'ya'ya, don gaskiya al'amari talauci ya yawa. Akan talauci komi mutum na iya jefa kanshi cikin shi. Za ga duk wannan armed banditries da sauransu, any criminal offenses, to talauci na zama major contributor na abin. To idan an ka samu raguwa ta talauci, ina tunanin insha Allah duk wasu abubuwa za su yi sauki. Kuma su malaman nan da ake kai ma almajirai, to gaskiya idan ba a yi taka tsantsan ba, wani ba malami ba ne, ɗan kasuwa ne. Za ka gama wata makaranta, za ka isko mata wallahi za a kaiwa. Ka ga mace ta kai budurwa baliga, amma tana makarantar malami. Shi kuma an zo da daddare an ɗan miƙa mashi wani abu. To ban ga abin da zai hana ɗauki yarinyar na ya baya bai ce ai ta ɓace. Dole iyaye za su shiga cigiya. Sannan shugabannin al'umma kamar irin su mai girma Perm Sec da ya kasance yana da wata cikakkar dama wanda duk wani ga wannan kwamiti din kusan damar Perm Sec ta tashi. Shi ke iya kai ga gwamnati, shi ke iya sanar da gwamnati ga halin da ake ciki. Gwamnati na da veto power na dakatar da duk wani atrocity wanda za a kwamitin. Kamar irin mai girma Provost na ZACAS, shi ma mun san akwai abin da yake iya play, yana dealing da maza da mata. Mazan da annan ya gane su da makaranta, wani bai san ko waye ba, ya shigo makaranta da sunan ɗalibi ne, amma wani ba ɗalibin ba ne. Zai zo ya yi abin da ya ga dama har ya kasance ya convincing ɗin wata yarinya wanda ce ai kar ki damu, California ko Ingila ko ina ne, ai akwai mai biya miki registration fees da sauransu. Kuma quite alright, she will agree, tunda abun akwai kwaɗayi ciki ga wasu. Da ta yadda za a ta yi convincing ɗan uwayenta, ai alhaji wani ko malam wani ko ƙungiya kaza ta yadda da za ta biya ma ɗaya registration zuwa Ingila. Shi kuma murna zai, ita kuma yarinyar ta aminta. To da an ɗauke ta, ba Ingila an kai da ita ba, Ingila wata bauta za a da ita. Saboda haka we should take note. Assalamu alaikum. Abin da ne bisa kuskure.
Mai girma Sarkin Sudan ya faɗa, hakikanin gaskiya tare da ni muka je Kano muka wakilci jihar Zamfara, ko kuma in ce wannan yanki namu, game da wannan hukuma ta FOMWAN. Hakika idan muka duba irin karatun da muka yi, sai mu ce mu nan jihar Zamfara an ɗan bar mu baya kwarai da gaske. Sannan kamar yadda shi mai gida yake faɗi, matsalar sarakuna, hakikanin gaskiya duk matsalolin da suka faruwa, to gaskiya yana faruwa akan halin da su kansu sarakuna sun ka samu kansu ciki ne. A sanin kowa ne, lokacin da aka fito, duk wasu abubuwa idan za a yin su cikin al'umma sai an tuntuɓi sarakuna. Duk wanda zai sauka can inda muka fito ma, duk uban ƙasa yana da gidan baki, yana da sarkin baki, yana da waye, yana da waye, wanda yake wannan lokaci in baƙo ya taho, sarki zai tura shi wajen sarkin baki, sarkin baki zai mashi duk abin da ya kamata. In ma mazauni za a bashi, shi za a sa a bashi mazauni. Duk lokacin da wani abu ya faru, shi sarkin baki zai kawo wannan bako. Idan za a sai da gidaje ko gona, sai mun sani. Amma halin da ake ciki yanzu ba ma sani, saboda akwai wasu mutane waɗanda mun dogara da su, kusan kowa ya dogara da su, ko musamman 'yan boko, musamman baristoci, musamman lauyoyi, wanda yake suna cikin waɗanda sun ka taimaka sun ka aiki mulki. Dalili kuwa shine, yanzu haka ga doka in za a yi maka certificate, ga ka'ida tun daga mai unguwa har zuwa hakimi har uban ƙasa, sai local government ta ga takardar su sannan a baka. Amma yanzu da ka sa lauya shi ke, da ka sa lauya shi ke, ba kama sanin abin.
Duk certificate ɗin da aka yanzu ba mu sani, duk gidan da aka sayarwa ba mu sani. Kana makwabtaka da gida, kana matsayin basarake, sai dai ka ji an ce wan gidan ya koma ga wani yau, ya bar wani. Wani nan daga ina ya hito? Babu, ba ka sani ba. Mun sani cewa lokacin nan can kwanan baya mun yi tsaye, mun kai sarkin dillalai, mun kai waye, mun kai waye, wanda yake mun gaya masa cewa duk wani mutumin da ya shigo daga zaman haya, in daga ƙauye yake, sai ya zo mana takardar hakiminsu na can ƙauye cewa ai lalle tabbas ba mugu ba ne, sannan mu bashi masauki. Amma yanzu da an kaba wannan, mutum sai ya zo, kila shi mugun kan shi ne, sai ya ce ai shi dan gudun hijira ne nan, ko shi ya koro kai ne. Sannan maimakon ma ya koro kai ne ya laɓe, to bai tsayawa akan haka nan, sai ya ci gaba da gabatar da aiki ne. Tunda ku da kuke cikin shiya kun ɗauke dan gudun hijira, ba ku taɓa tunanin cewa na iya kulla wani abu. To kuma su suka kulla. To a taƙaice dai ina so in jawo hankalinmu da mu haɗa kanmu, kamar yadda shi mai girma Sarkin Sudan ya faɗi. Hakika muna da group namu wanda yake muna nan muna ƙoƙarin mu ga cewa duk wanda yake da haƙƙi da ruwa da tsaki ya sani. Sannan Allah taimake ka, ina roƙon cewa sanin mai girma Perm Sec, duk inda ka ga an kai shi, to an kai shi ne a madadin aiki, a madadin ya gyara. Sanin duk inda ya zanna, mutum ne wanda yake yana da tsantseni ga dukkan al'amura. Saboda haka ni ina roƙonka a sa mai ba daga cikin mu, a sanar da su can insha Allah, don samun ci gaba ga wasu al'amura. To a taƙaice dai, da yake kamar yadda shi mai girma faɗi, yanzu yanzu ne ni aka kira ni, na taso na zo in wakilci mai gidana. Inda a ce tun shekaran jiya na san da wanga taron, to insha Allah akwai bayanai masu fa'ida waɗanda zan gabatar a cikin wannan taro. Allah ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum.
Daga farko ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu damar halartar bikin wannan rana ta duniya wadda ke yaƙi da safarar ɗan adam ta wannan shekara, wadda muka haɗu a wannan babban ɗakin taro na wannan makaranta ta Zakas. Abu na farko, ina yabawa da jinjina ga wanda suka yi ƙoƙarin tsara wannan. Wannan tsari ne wanda ya zo daidai da karantarwar addinin Musulunci, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya ga an ƙasƙantar da mumini gaban shi bai yi magana ba, to shi kuma Allah zai ƙasƙantar da shi ranar tashin kiyama gaban dukkan talikai. Don haka ga mutum ana zaluntarsa, kai shiru baka ce komai ba, wannan ya nuna kai ma kana da wani rabo a cikin wannan zaluntarsa da ake yi. Saboda haka tsakanin matasa, mata, maza da mata, da kuma shugabanni baki ɗaya, irin zaluncin da ake yi, idan fa muka kama bakunanmu muka yi shiru, to mu sani fa mu ma mun ba da gudunmawa wajen ɗorewa wannan zaluncin. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa dhalika adhafu al-iman." Duk wanda ya ga abun da bai dace ba yana gudana a cikin al'umma, ya sa hannun shi ya canja, ya kurkura wannan abun. Irin wannan al'amarin safarar bil adam abu ne wanda yake mummunan abun ƙi ne. To duk wanda ya ga ana irin shi ko wasu wasu irin shi, wajibi ne ya canja da hannu in yana da hali. Idan bai da hali, ya faɗa da bakinsa cewa abu kaza da aka yi bai dace ba. Idan ma bai iya wannan, to ya ƙyamaci abun a cikin zuciyarsa. Wannan abubuwa da suke gudana, tun daga waɗanda suke gudana na ɗauki mutane daga ƙasarsu a kai su wasu ƙasashen Turawa ko ƙasashen Larabawa, har abubuwan da ke faruwa a cikin yankunan mu yanzu na kidnapping, a kama mutum mace a shiga cikin ɗakinta, wani bi daga ita sai ɗaura gaba, daga ita sai zani, a ɗauke ta a yi daji da ita, a je can a ci zarafinta, a riƙe ta, sannan a riƙa cinikinta ka ce wata shanuwa. A zo a kama magidanci a yi masa haka.
A kama yaro a yi mashi haka. To duka irin waɗannan fa abubuwa ne waɗanda yake ya kamata mu yaƙe su. Mu fahimci idan muka yaƙe su za mu samu lada gagaruma, domin addinin Musulunci bai yadda ba, bai goyi baya ba na duk irin waɗannan al'amura da ake yi. Ko da an ga musulmi ne ke yin shi, to musulmi ne waɗanda sun saba wa karantarwa addininsu, son zuciyarsu suke biya, daɗa neman kuɗi ne ko neman wasu abubuwa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin mutane uku a cikin hadithin kudusi ne. Allah ya ce ni zan yi yaƙi da su ran tashin kiyama, kowa ya sa min ido kan wanda ya sa hannun shi. Mutane uku, ɗaya daga cikinsu mutumin da ya zo ya nemi a bashi don Allah, don Allah ranta min kuɗi, don Allah aura min ɗiyarka, don Allah mu yi mu'amala kala kaza da kai, kai ganin girman Allah kai mu'amala da shi, da ƙarshe sai yaudara. To Allah ya ce wannan mutum ku bani da shi, ran tashin kiyama ku zura ido ku ga yadda zan yi da shi. Wannan shine na ɗaya. Na biyu, mutumin da ya ɗauki mutum wanda a ɗan ɗa ba bawa ba, ya sai da shi ya je ci kuɗin. Ka ɗauki mutum ɗan ɗa ne ba bawa ba, ka kai shi wasu ƙasashe ka sai da shi ka ci kuɗin. To Allah ya ce ran tashin kiyama azaba ka bai ma faɗa ma kowa ita ba, ku bani da shi. Ko yanzu wanda zai kidnapping ɗin mutum, ka zo ka bugo waya a yi ciniki da kai, a biya kuɗi, kuɗin nan wai ka ci su. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ran tashin kiyama a barka da shi. Sai mutum na uku, mutumin da ya ɗauki lebara aiki, zo kai min aiki kaza, ya kammala aikin nan, ya gyara, ya gama, ka biya shi kuɗin shi, sai ka zalunce shi, ko dai ka rage kuɗin nan ko ka ƙi ba shi kuɗin, kana ganin babu inda zai je. To Allah subhanahu wata'ala ya ce waɗannan mutanen a bashi da su. Kun ga ƴan uwa, bisa ga wannan irin abubuwan da suke gudana, Musulunci bai goyi bayan su ba. Labarin kuma mu zura ido mu kama baki bai yiwuwa. Dole ne mutum ya kalli wace gudunmuwa yake iya bayarwa. Wannan gudunmuwar in kana iya waccan ka yi, kamar yadda masana suka faɗa, idan muka yi la'akari da duk me ke kawo nan matsalolin na a yi safarar mutane, ko dai talauci ke kawo shi, ko rashin aikin yi, ko kuma broken family, wato yawan mace-macen aure, ya zama mace aurenta ya mutu, an barta da ɗiya tana cikin halin ƙaƙanikayi. To sai ka isko duk wata matsala tana iya sa ko ta mika ɗanta ko ta bayar da shi. Sai kuma jahilci, wanda ke tsammanin ƙila ta tura 'ya'yansu wani wuri za su samu karatu ko za su samu kuɗi, alhali ga hanyoyi nan barkatai. Babban abin da za mu kula da shi, wanda ke tunanin su je wajen wasu ƙasashe neman kuɗi ko me, sai ka ga lokacin bazara 'yan garo sun zo daga Nijar, su suna hangen nan ne wurin neman kuɗin, su kama ɗaukar ruwa, kafin damina sun haɗa kuɗi masu yawa. Mu ko yaranmu suna can sun tafi gina zinari da ina Nijar da wasu wurare. Kaga wannan jahilci ne da rashin fahimta. To bisa ga wannan yake da muhimmanci ga matasa da ƙungiyoyi a yi ƙoƙari a ga cewa ya za a wayar wa al'umma da kai. Abin da zan rufe da shi, ko da ga tsare-tsare wanda ƙungiyoyin Turawa sun zo da su kuma suna ba da tallafi, ya kamata mu ma mu faɗaɗa tunaninmu. Irin matsalolin nan na banditry da ke gudana Zamfara, tsakani da Allah, al'amuran sun wuce wuri. Kuma za ka ga abin da al'umma ke tsakanin ƙungiyoyin matasa da shugabanni, abun ya yi kaɗan. Yanzu fa satin da ya wuce akwai mutumin da aka kama nan kasuwar Tudun Wada. Wallahi barayi account suka bayar gabana, account, cikin account aka tura musu kuɗi, sannan suka sako mutumin nan. A ce yanzu mun kai wannan? Duk wanda ya bada account, tracing ɗin shi bai da wahala. Al'amura ne wanda babu abin da ake yi. Sannan al'umma a kowa ya kama baki ne ya yi shiru. Matasa na nan mimi duka. Don haka ko da za mu ɗauko irin wancan trafficking da aka yi na nesa, to mu ma akwai namu nan wurin, mi mun kai kansa. Ya kamata mu tsaya mu yi tunani kan wayannan al'amura ɗin. Idan har muna jin ba mu iya komi, to mu yi encouraging ɗin mutanen ƙauye su yi ƙoƙari su tattali makamai su kama kansu, kare kansu. In kowa ya kasa, ko kuma sarakuna a tara mutane mana, a yi appeal fund, a tara kuɗi, mutane sai makaman nan a ga wanda za a yi. Amma tsakanin da Allah, ƙasƙancin da ake ciki ya ɓaci.
Akwai mutanen da na samu labarin barawo ya ɗauki jingan gona ya gargaɗo ku ku nome, ko ruwan sha babu, shi zai karɓi kuɗin jingar ku tai kuma sai gobe a taho. Akwai barayin da rana biyu aka kasa, yau ku je gonarku, gobe gona ta yi, kuma haka ake kullum. Yau za ka je gonarka ka yi aiki, gobe ka dawo gona ta kai mai aiki. Jama'a, duka wannan al'amura, ina iliminmu, ina wayewanmu, ina komi namu? Duka al'amuran nan mun kama baki mun yi shiru ga al'ummarmu irin halin da take ciki. To ina kira ga shugabanni waɗanda ke nan wurin da kuma ƙungiyoyin matasa masu jini a jika, tsakanin da Allah kuna iya canja al'amura. Ya kamata mu yi tunanin fiddo da al'ummarmu irin kaskanci da walakanci da take ciki. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Wanda suka tsara wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda suka halarto na kusa nesa, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau rana ce ta nuna kyama akan safarar bil'adama. Lalle wannan abun kyama ne ƙwarai, kuma masu magana sun yi ta magana, sun yi ta magana. Ni ma ina bin sahun yin Allah wadai da wannan al'ada, kuma muna fatan mu hito gaba ɗaya mu yaƙe ta ta kowace irin hanya da ya kamata. A wannan tattaunawa da aka fara yi, ita ce ta farko da ana tarurruka na duniya. To idan sun abun ya zo Zamfara, shi ma abun yabawa ne. So dole a yaba wa waɗanda suka kira wannan taro kuma a ci gaba da yin shi. So many a times in an fara tattaunawa, tattaunawa ita kanta wata hanya ce ta ganin an kai ƙarshen abubuwa. Na biyu, kamar yadda malam ya yi magana, akwai issues da yawa da ya kamata a yi addressing, especially cultural stereotypes. Abubuwa, akwai wasu al'adu da ya kamata a yaƙe su, kamar yadda malam ake wani ya yi magana akan almajiranci. Waɗannan issues muna pretending abubuwan da ba su kamata ba, an ƙyale su suna ta faruwa, kuma wannan ita tana ta kare al'umma. Malam, ya kamata a fito da duk abubuwan da ya kamata, because in ka kalli ƙasashen musulmi na gabacin duniya, suna ta kallo duk lokacin da zamani ya zo, za su kalli musulunci akan wannan zamani ko waɗanne abubuwa ne ya kamata a yi addressing. Mu kuma ba ma yi, hatta da dokokinmu. Akwai wani malami na da yake cewa yanzu idan mace ta kai ƙara kotu ta ce mijin tana da cutar sida, yana da AIDS, ba ya kashe aure, don penal code ɗinmu ba ta da cewa in an ga irin wannan a kashe aure misali. So abubuwa da yawa sai mun kalle su. In 21st century bai kamata a ce 'yan mata 'yan shekara 16 suna almajiranci ba, kuma mu da a ƙasar musulmai full muna practicing Islam. Ya kamata a fito a yaƙi wannan da doka da kowane hali, cewa bai kamata ana almajiranci ba. Yara ƙanana ana sako su, ana ta haihuwa da yawa. Duk issues ɗin nan na haihuwa da biyu ya kamata a yi addressing. Shin birth control a daidai ne a musulunci? In daidai ne, a yi addressing ɗin shi. Bai kamata mutum ya haihi ɗiya 20 kuma ya basu bai iya ciyar da su ba. Mutum ya sani yana gidan haya, mata huɗu, gida daban-daban, yana leburancin da ya samu 500 per day, kuma a ce is normal. Kaga ya kamata a kalle su. Muna mutane yawa an sace, an yi trafficking yara, ba su da wani feeling don duk waɗanda muka addressing, wallahi ba su da concern. Kuma mu ba ɗayan mu aka trafficking ba, waɗanda aka trafficking ɗayan su as if they don't care, because za ka ga mutane sun to sun hau ko within the country, mutane kullum ga an wuce da mota Waju, an wuce an tafi Lagos ko an tafi Enugu, ana ta kashe mutane, nobody cares. So we need to address this. Na biyu, empowerment programs na gwamnati, da na federal da na jiha. Mu ma mu ji tsoron Allah. Duka gwamnati da ta gabata, ta Buhari misali, an yi ta intervention, an yi ta intervention, amma unfortunately bai tafiya ga target mutane. Za a samu mutum yana aiki, yana lecturing, yana aiki ina, yana ansa albashi, amma kuma yana cikin N-Power. Kenan ko mun ta discussion, tun da ba mu tsarkake zuciyarmu ba, ba da gaske muke yi ba. Ya kamata duk sai mun addressing issues din. Gwamnatin jiha tana ta kirkiro abubuwa, interventions da yawa, amma bai reaching target. Ya kamata a ce an yi mun yi abin da za mu riƙe mutanenmu.
Wallahi wasu jihohi, misali ai maganar Jigawa, for the past 10 years muna ta zuwa development program, su Aboki and co, they know. Ko ina muka je sai mu ga sha'awa, ai ta ba da misali da Jigawa, kuma duk 'yan Zamfara mu ke ta participate, amma da mun dawo ba mu replicating Jigawa. Why? Our system of budgeting, our everything is wrong. We need to address it. Ya kamata mu zauna mu gano where are we going, where are we wrong. We must address these issues. In ba mu yi haka ba, za mu yi ta zuwa muna ta discussion and we know we are not serious. So daga yanzu ya kamata dukkan mu sa a zuciyarmu, kamar yadda malam ya ce, idan ka ga abu ana cutar wani, to kuna ji irin hukuncin da yake wurin Ubangiji. Akwai yadda baka da gyara da hannu, amma kana iya da baki. Gashi muna ta yi na zuciya, shi an mafi rauni, ba mu son mu zama masu rauni a matsayin mu na musulmi. So muna fatan wannan taro ya zama da beginning na discussion na gaske wurin ganin cewa ba trafficking ba, so many social ills da muke mun san su suna tattar da mu. So ina jinjina ma waɗanda suka kira wannan taro, kuma ina musu fatan alheri. Muna gaba ɗaya, Allah Ubangiji ya nuna mana mun kai ƙarshen waɗannan matsaloli. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da ita.
Na Alu, da yaro Allah ya zaka sa a dole cikin dare kana sanarwa ina dukiya. Ina ni ga dukiyar da a gare in ina dukiya ina hitowa in kama barara cikin gari haka?
A to ba dole ka kwana da yunwa ba, ka yini da yunwa, ga ka da ɗiya cikin gida, amma baka san wanda za a yi ba ka more musu.
To kaga iya ga mata ne na Alu Allah ya bani.
A mata, to mata ba su da unhwani. Yanzu kai bari in tambaye ka. Ka dai san wanda Alhaji Gabu yake da?
Eh.
Yanzu haka ne yake?
A wallahi ya farfaɗo.
Ka san wanda Gauɗe yake da?
Eh.
Yanzu haka ne yake?
Shi ma na ga Gauɗe ya farfaɗo.
To ka san abin da ya faru?
Eh.
Haɗa man ɗiyansu sun kai.
To.
Kusan yaro 80. Ka san wanda na yi da su?
Eh.
Kwasar su na yi na kai su ƙasashen Larabawa. Suna yin ayyuka, wasu na karatu.
To.
Ka gane ko?
Eh.
To yanzu su ne ka taimakon uwayen. Amma kai ga ka da ɗiya.
Haba! Ba banza ba. Wallahi irin kuɗin da ni ka ga muna kashi. Ni na san da walakin wallahi.
A da walaki wato.
Tsaya na Alu.
Da kakka yadda.
Ana dai kai ɗiya mata ko?
Salamu alaikum. Su wane ne na ƙofar gida?
Ai, an gaba ɗan Ali.
Jatau, ina kake? Wallahi kakka yadda, dan wallahi zai kai ka ga mutuwa ka.
Ya
Ya kai.
Ta.
Yayi ma sheri, to yayi ma sheri.
A ba da ma sheri.
Har ka gaba a gayyato ka ba. Bara a sana'a ka don Allah ka wuce.
Kuma da ba da nasiha da shawarwari in ga za a saki hanya. Wallahi. Ba abin da nake so in gaya ba. Ina Alhaji na Aludin?
Gane nan.
Munafikin Allah.
Niya.
Kai. Wanga, ka san mutuwar marece?
Eh.
Wallahi da ka bi shara ta yi mutuwar marece zai sa ka.
A to ni mutuwar marece tun yaushe ni ta?
Wannan kawai.
To ya yi. Ina kake?
Ga wani.
Ba maganar ɗiya da ni je yana kai Turai ba?
Eh.
Yana kwasa su ko?
Eh.
To bari in faɗa ma. Kai ma kanka ƙiyamun laili. Na farko dai, yau ana buki na duniya akan wagga ranar na mutane masu ɗaukar ɗiyan mutane ana safarar su.
To, yau aka bukin?
Yau aka bukin.
To, na ji.
Kuma ƙungiyoyin nan sun haɗu suna ta wayar da kan al'umma. Na wallahi tallahi a kiyaye mutanen da ka safarar ɗiya suna hita da su ƙasa.
Nan ga baƙin ciki.
Na Alu, ban ni da shi, ban ni da shi na Alu. Yana baƙin ciki in yi arziki.
Ƙwarai.
Yana ba yau da ka ce yau a rana ta duniya.
Eh, ta yaƙi da fataucin ɗiya ba.
To, ka je ka faɗa musu, ni ko yau a ranar duniya ɗaukar ɗiya na akwai su ƙasa.
Wannan magana haka ne. Ka san wani abu, Jatau?
Eh?
Ɗiyanka wallahi duk farare ne. Ka san inda zan kai su in kabban?
Eh.
Ka ga diba, zan kai su Australia.
Ɗaya.
Zan kai wasu Germany.
Biyu.
Zan kai wasu Italy. Ka san, tsaya ka ji, ka san dalili?
Eh.
Ka ga na farko in an kai su can wuri.
To.
Mai son karatu Ya karatu.
shi karatu.
Wanda ka son aiki, ga kamfuna nan ba iyaka. Diba, ka san wani abu?
Ya ka yi karatu su yi aiki.
To ka san, To ka san wani abu?
dumus.
To su za su ci, mutum shi ne cewa ga abin da za a biya na.
To.
Ka ji ƙarya.
Ƙarya.
Kaka yi ko?
Shi kawai ya ce abin da za a biyan ka.
Rasko ba ƙasar waje ba ce.
To.
Can akwai kuɗi nan kuna da su.
Ina Jatau?
Ga wani.
Dalili akwai makwabtaka. In ban faɗa ma gaskiya ba, lahira Allah na iya tambaya ta.
Na yanke makwabtaka.
Wallahi kakka yadda.
Na yanke makwabtakan nan da yau. Don Allah da annabi Allah, ka koma gani na ka ce makwabcinka ne.
Akan na faɗa ma gaskiya.
Ras.
Akan na faɗa ma gaskiya.
Ai na ji shi shugaban taron wanda aka cewa Abakar Haidara ko? Da Anas Sanusi. Wai har da kwamariya ita ta Shafa Labbo.
Ita.
To ka je ka faɗa musu in suna haifan miliyan su hana ita.
A gaishe ka Jatau, a gaishe ka. A gaishe ka Jatau.
Yayi.
Kuma ka wa Allah ka tahiyarka.
Kuma wallahi ni kuɗi ka zo bara gidana, wallahi in ni kama ɗin ka sai idanunka sun.
Allah ma shi, Allah shi kiyashe ni.
Diba.
Bara gidan macaci.
Shekara ta
Kuma wallahi bari in gaya ma. Wagga abu wallahi ba ta yawa ba.
Ka bari ka har.
Kai, bari in
Wallahi.
Bari ta haifan man makaho.
Jatau, bari in kore.
A ka kore ka ɗin banza. Wani abu ne ka faɗa gare ka.
Ka bari in nuna maka shi wurin gani.
A'a, ba sai ka bugai ba.
Wala abu. Kai, wallahi ka kiyaye, bari ganin ba ni gani ɗan jidali nake, tujararre nake wala.
Diba, diba, ya ka
Tsaya, tsaya ce ta shige
Ba wani tsaya. Wallahi duk dai wanda ya hau motar kwaɗai, wallahi tashar wahala za ta sauka. Wallahi. A'a, to ku bari don Allah. Ba ku so
Ya ko.
Kai tsaya da abi.
Ni na san magani ne wallahi.
Shin wai da ba mai son haushin kare?
Bai son haushin kare.
Har ga banza.
Don Allah ka bari. Don Allah ka bari Jatau. Wanga abin kuka so shi kuka bi wanda shi. Na ba maku wurin. Allah ɗaya bai ba albarka.
Ina na abi. Yanzu ka ga cikin biyan ga takwas. Zan baka shidda. Sai a gwada da su a tafi.
Wallahi ka rage ma abun quantity. Wallahi ka rage mai quantity. Ai, ko abun da yayi. Ka bani takwas ɗin gaba ɗaya wuce da su.
Kai ko ana barin gida ba ɗan aike? Yanzu dai bari in runce ido na in baka bakwai. Har zai ba wuce da ita. Dan zai ba na san sai ta yi kasuwa wallahi.
Sai ta yi, wallahi sai ta yi.
Ha? Sai an yi rububin ɗaukar ta aiki. Kuma ga zai ba sai ya ciwo da gani ne ba kusan haci.
Yanzu mu tai ka haɗa masu in wuce da su.
Don Allah in za ka bi, za ka yi ta da su, kar ka bi ta kofar gidan makaho. Don wallahi in ya jiya ɗaya hitina ne ba rara zai ta yi.
Nan Bakari. Na mu tai. Haɗa ni su in wuce da su.
Yanzu wa, yanzu na
A'a, jama'a, wanga ko abun yana haifa muna ɗa mai ido. Jama'a iyaye, ina hankalinmu, ina tunaninmu, ina wayonmu yake? Da za mu bari yara su lalace, su salwance, sanadiyar mutuwar zuciyarmu da kuma rashin kulawa.
Shi kenan ba a son gaskiya ga gari. Eh? Saboda Allah da Annabi.
To, Yakubu makahon doki.
Ko ba gudu akwai cin dawa.
A makaho da kuɗi.
Bakin cikin masu gani su Jatau.
A ya aka yi?
Yau ba abun da ka damu na wargaji.
Na'am.
Irin yadda mutane an ka sa idanu tarbiyyar ɗiya na da son lalace.
To.
Kuma wallahi ba lahin kowa ba ne, lahin uwaye ne.
A ƙwarai.
Yau da uba yana ɗaukar ɗiya ne wai duk garin su ba makaranta sai ya kai su birni, kuma ɗan ƙananan yara. Ka san shan wani hannu za su haɗa?
To.
Shin ka biyo duk sati ka ga shin yaron ka na makaranta koko?
Magana jiki.
Irin su ne sai ka ji an ce yaro ya shiga uwa duniya. Ƙarshe sai ka ji an ce ba shi can, wata ran sai ka ji an ce irin su ne da nuce cikin teku wurin tsallakewa waje. Saboda Allah ina hankalin uwaye ne?
Ina yake ba?
To ka san abin da za a yi? Nan ne da ka gani cikin hushi nake. Son nika in ce isko Shafa Lambu, ba ita a sakatariya cikin ƙungiyoyin mata ba? In ce ta kai ni wurin provost na ZACAS. Su da ka iya kai ga gwamnati. Don ni in ta ba ta kyau, don faɗi zai yi in ba ta yi ba a yi ragas. Wallahi ni da gwamnati. Ko ba haka ba? Su haɗa ma gwamnati wanga fa abu sai an taimaki irin ƙungiyoyin ga masu taimaka ma al'umma na su san ciwon kansu. Ko ba haka ba? Ita ma gwamnati ta tsawata, ta sa idanu a hana ɗiban ɗiyanmu ana ƙetarawa ƙasashen Turai. Ta haka ne wa wasu wallahi in sun ka dawo sai
Wallahi ƙarya. Na rantse da Allah ƙarya. Wallahi ƙarya. Wallahi
Da shi da Alhaji na Alu.
Wani ne?
Jatau da shi da Alhaji na Alu.
Jatau ne.
An kai ni.
Da ni da mugun azzalumin ga na Alu.
A'a, zalunci Daga ɗaya na taimake ka.
na. Ga shi nan ne na Alu.
A'a, ɗan uwanka ne. Ai na sa a rila wallahi. Wallahi na sa a rila.
Wallahi ba ɗan uwana ba ne.
Yaushe?
Yau ina Gabu? Bakani shi wargaji.
A'a, an ƙi a miƙo ni, an ƙi a miƙo ni.
Shin me ka faruwa?
Ba nan ne ba kai in ba shi ɗaya na shi ta da su.
Eh, wai ai ni har na mance yanzu ba a shekara da wata 8 ba.
Yanzu shekara guda da wata 8.
To ya aka yi?
Ina zaune ina sauraron rediyo. Sai ga ɗiyar Gabu. Ta tsere ke ashe da can ta dawo.
To.
Ita ka bani labarin irin uƙubar da aka sa ɗiya mata in sun hita ƙasashen waje.
To naka sun dawo, naka sun dawo?
To, tambaya ta kake sun dawo ko? To yayi. Ka bari in ka ci ka kabari ana mara buka. Sai ka ci ka tambaye ni sun dawo.
Shin yanzu kai ina Jatau?
Gani.
Shin tun sanda sun ka tai ina Alan?
Ba Alan, ba saƙo, ba ɗan saƙo.
To ba suna haka, ba sun za
Kuma abin da ya tayar min da hankali. Jini a ce za a tsallaka wasu da teku, jirgi ya nuce da su.
Kila su Ɗan Kwabe na.
A kai naka na nan. Naka na nan, naka na nan.
To ina suke? Bakani. Bakani. Ba ni nice, ba ni.
Gabu.
Ba Gabu wa, Gabu ya baka su.
To yanzu ina Jatau? Ina Jatau?
Gani.
Yanzu ka ji abin da nika faɗa ma ko? Eh?
To ai ko can sai da nice ka ba ni shawara.
Wa? Ai baka shawara ne. Ai da haƙiya kakannin kace zumuncin maƙwabtakan ma ka yanke.
Haka nan yake, haka nan yake.
Yanzu kai Allah ya taimake ka, ka je kai su waje.
A na kai su.
To.
To.
To. Me kake ce ga ranar sallah?
Ina, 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 a ya Jatau. Ku ba ni shi nan ne in kai ma hukuma. Shi ɗaya a daidai game da wannan, kar ka ɗauki hukunci.
Taimakon da za ka yi ma Allah.
Ai, shi ne.
Gabu. Shin ya tai ga hukumar babu ko tambo?
Wa? Ina, sun canza su mai tambo.
Yanzu ina Gabu?
Sun canza su mai tambo.
Yanzu ina Gabu? Ina Gabu? Ina shike? Ina shike?
A'a, ni ba ne.
Ina shike? Ka san abin da za a yi? Dan nan kakkai burki da shi ko ina. Esko sallama. Can hwadar mai martaba, Emirin Gusau. Kai ma sallama ka ce ga shi nan a faɗa ma sarki. Ga abin da na Alu kai duk yadda na ɓace ƙasa da shi ya ɓace. Wallahi. Wallahi kai shi can.
A'a, tsoho, bari fa zare ma. Wallahi ina shiga wuri.
Ka shiga in daɗi gare ka.
A'a, ya shiga, shiga, kana shiga.
A'a, ban shiga.
To. Ai, ni ma ina nan tafe.
To, Jatau, sannun mu kaji. Sannun mu, kila nawa ne ka bayar?
To, Ai, lissafin ma har ya ɓace min da.
duk takwas ɗin goma. To, in dai da sauran shan ruwa Allah dawo da su, in ko sun cika kaji sannun mu. Allah ya ji kansu, Allah musu rahama. Allah shafe musu.
Yakubu.
Eh?
Kace.
A'a, ko duk wasan da muka yi ba dai riƙon waya na saboda fushi.
Na mance ɗan uwana kake ba?
Can da ba. Ai ni ba ni ba mai fataucin yara. Wallahi. Ai, da ni da mai fataucin yara. Wallahi wargada.
Yanzu kai matsalar ka, ka ci gari kai ta barara. Ka ko san duk magana ga ban so dattijon gada za ka shi jiya wallahi.
Wane ne?
Provost.
Ce bai za kai wa. Kuma wallahi ya ce Allah ne mai ba albarka ta ce. Wallahi. Shi kullum koya ma yara tarbiyya ya kai ba lalata musu ba. To balle an kawo wanda ka lalata tarbiyyar yara. Ba ni wuri in yi gaba kaji. Wallahi ba ma da lokacin ka Jatau kaji. Eh, in dai da rabon haɗuwa, Allah haɗa ku da sauran yaran. In kuma babu. Wallahi tallahi, duk da ba a mugunta san ko yau sai na ba muguntar dariya.
A'a, Yakubu, a'a, Yakubu. Ni ba baƙin cikin, wallahi zai ba da haɗa an ka wuce.
A samu wannan Amfani sosai. Don bambancin safara da ɗan adam da aka magana da kidnapping, kidnapping ɗauka aka yi ba da izinin ka ba, ba da son ka ba. Amma yawancin safara da ɗan adam da aka yi magana ɗin nan, ana ɗaukar samari da matan da niyyar su ne, da yardar su ne, saboda kwaɗayin duniya. Ka yi karatu da ɗan uwanka ko abokinka, kuna secondary school ko university, kila ma university, sai ko university ya ma fi ka fi shi ƙoƙari. Kai ka ɗauka highest, amma shi gashi nan. Bayan shekara 4 ka ga shi da ƙatoton mota. Ya an kai? Sai ce maka ai gashi gashi. Baka san ta hanyar da ya samu kuɗi ba, sai nuna maka ai Canada yake. Canada yake, kuma ga sana'a da yake yi. Shi sana'a shi ne yana kwasan mutane, yana zuwa Canada, ana aiki, ana biya sosai, kila in dollars. Saboda kwaɗayi da rashin wadatar zuci, sai ka ce ya kai ka. Shi da ya kai ka ko shi da ya kai ki, in aka kai can, shi zai riƙe visa ɗinki da passport ɗinki. Shi zai biya miki aikin da ya magana a can. Za a dinga biyan ki ko ana biyan ka through him. Sai abin da ya gani dama zai baka, ko kuma abin da ya gama zai baki. Kun gani, aiki ma da za a je a samu can ba wani aiki na a zo a gani ba. Wasu da yawa, na ta karatu, na ta browsing, akwai wata da aka kai sake napkin da wani tsoho ya take. Wani tsoho ne yana nan, shi bai mutu ba, shi bai rai, hakan haka ne. Shi ke ita ke mace ce, ita ke sake mishi pampers. Nata aikin kenan, ta yi mishi wanka da sake mishi pampers. Dole ba ta yi ba a buge ta, kuma ɗiyan gidan suna saduwa da ita. Kun gani? So saboda haka na don Allah, don Annabi, a samu wadatar zuci. Allah da ya halicce ka ya san da kai. In kun duba ladder duniya, za ku ga mutane da yawa na sama ku, mutane da yawa na kasa. Ka fi mutane da yawa, kuma wallahi mutane da yawa sun fi ka. Ashe sai hamdala, a dinga godiya da Allah. To, godiya musamman ga uwayenmu da sun ka zo, muna godiya sosai. A albarkacin USAID da Paladem da FOMWAN, muna godiya da kun halarci wannan taro. Kuma muna fata da kowa ya zo lafiya, a koma lafiya. Duk abubuwa da aka tattauna ba da kun ka ji, Ubangiji Allah sa mu yi aiki da su. Ba nan zai tsaya ba, don Allah, sako guda shine in an ka tafi gida, a gaya ma abokani, a gaya ma 'yan uwa, a gaya ma mata, a gaya ma maza. Batun wannan safarar da ɗan adam, saboda a bari. Ko almajirancin ga da aka yi ba kan tsari ba, shi ma shi ne. Zan tausayi, za ku gan yara almajirai suna kwana anyhow. Allah ma ya rufe asiri, ba kudu ba ne, nan arewa ba, inda aka ɗauka ɗiyan mutane ana tsafin kuɗi. Wallahi da abu da ke faruwa almajiranci nan wurin arewa a kudu ne, ba wani magana za mu dinga yi ba. Ba ma sai an ta sata ya ba, ɗaukawa kawai za. Kullum almajiri ya bara ya zo gida, na ce zo, da ikon Allah sai ya shigo, ce Allahu Akbar, ya Ubangiji Allah ya tsare ka. Ba su san gidan ba, ba san wa'annan ba. Da an san kai ka almajiri na zo sai shigo. Kun ga akwai haɗari, akwai haɗari sosai. Ku tsaya ku gani da sun zo gidan ku sun yi bara, ku ta mu za ku ta ka shigo, sai ce to, ko sai kwaɗo ya kwaɗo saka gida. Daga wannan wuni aka san cewa akwai matsala. Ubangiji Allah ba mu sa'a mu gyara. Wassalamu alaikum.